Fa'ida ta gaba ita ce wato zagin sahabbai munafunci. Wa idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Su waye wai sufaha din? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zagi sahabi munafiki ne. Munafikai su ne masu cewa anu'minu kama amana sufaha. Kuma duk mai zagin sahabbai shine asalin wawa, ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamu. Fa'ida ta gaba ita ce wato yana ɗaya daga cikin halin munafukai shine mutum ya zama zulwa jahaini, shine double standards. Yau ka faɗi wannan, gobe ka canja ka faɗi wancan, jibi ka faɗi wannan. Duk mutum mai wannan halin shi ma halin munafunci ne. Shine inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, qalu amanna, nan ta nan a nan ka faɗi wannan, a can kuma ka faɗi wancan. Gwargwadon inda kaga zai bi maka mutanen nan da shi za su yadda sai ka faɗa. Inda za a tariyo abin da ka faɗa a da kuma sai a ji daban da yanzu abin da kake faɗa. Double standard yana cikin halin munafunci. Ka tsaya a hanya ɗaya, in ka faɗa yau gobe ma shi za ka sake faɗa. Fa'ida ta gaba ita ce istihza'i, izgili da addini kafirci, kuma halin munafukai ne. Su ne suke cewa inna ma nahnu mustahzi'un. Allah kuma ya riga ya kafirta munafukai, ya ce zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Fa'ida ta gaba ita ce wato mutum yana iya sayan bata da kuɗinsa a ce ula'ika alladhina ishtarawu dalalata. Duk wanda kaga ya bata shi ya sayo da kansa. Ishtarawu dalalata bil huda, mutum ya ɗauki shiriya ya sayar domin ya sayo bata da ita. Allah ka raba mu da wannan. Fa'ida ta gaba ita ce babu riba a cikin bata kwata-kwata. Fala fama rabihat tijaratuhu. Duk bata da munafunci ba riba a cikinsa, saboda dole daga baya sai ka ji kunya, ko a nan duniya ko a lahira. Fa'ida ta gaba ita ce munafunci abu ne mummuna. Ka ji a ɗan ayoyin da muka karanta nan, bari ka ji wato munanan ɗabi'un munafukai guda 12 da aka faɗa. Allah ya ce su kafirai ne don sun ce amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Munafunci kafirci ne. Halin su na biyu shine suna da yaudara don sun ce yukhadi'una Allah wallazina amanu. Halin su na biyu na uku shine suna da cutar zuciya, fi qulubihim maradun. Halin su na huɗu shine mabarnata ne, ala innahum humul mufsidun. Halin su na biyar shine maƙaryata ne, qalu inna ma nahnu muslihun, bayan kuma barna suka yi. Halin su na shida shine suna da son yabon kansu, tun abun yabo bai zo ba su za su fara kwaɗa kansu, shine suna cewa inna ma nahnu muslihun, mu masu gyara ne. Halinsu na bakwai shine su jahilai ne, walakin la ya'lamun. Halinsu na takwas shine suna da son yin isgili da mutane kuma su yi isgili da Allah, inna ma nahnu mustahzi'un. Halinsu na tara shine suna da son zage-zage, suna cewa waɗansu anu'minu kama amana sufaha, su ce wa mutanen kirki wawaye. Halinsu na 10 shine suna da zulwa jahaini, shine double standards, qalu amanna qalu inna ma'akum. Halinsu na 11 shine at-tughyan, suna da son shishigi da wuce gona da iri, shine mujawazatul hadd. Sannan halinsu na 12 shine al'ama, wa Allah madaukin sarki ce wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, shine su makafi ne na zuciya ko da suna gani da idonsu. Waɗannan munanan ɗabi'u a iya wannan ayoyin kaɗai, wannan ya nuna maka cewa munafunci mummunar ɗabi'a ne. Allah ka raba mu da munafunci. Akwai fa'ida ta 13 amma sai lokaci yayi, wata rana za mu faɗa, shine maganar da suke cewa inna ma nahnu muslihun, muna so mu gyara ne. Waɗansu malamai suka ce wai muna so mu haɗa tsakanin addinin musulunci ne da addinin waɗannan, shi yasa muke ta nan amanna, ta can inna ma'akum, wai ana so a haɗa wannan, sai wani lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.